Yadda matsalar cirani kan janyo mace-macen aure a ƙasar Nijar. Al'adar zuwa cirani ta yi fice a jamhuriyar Nijar, inda maza matasa ke zuwa wasu ƙasashen Afirka da Turai domin rufawa kai asiri. Jihar Tawa na ɗaya daga cikin cibiyoyin wannan batu na cirani a jamhuriyar Nijar. Sai dai al'amarin na haifar da matsaloli a zamantakewar ma'aurata. Ɗaya daga cikin matsalolin da 'yan ciranin ke fuskanta shine kan jefa matayensu na aure ga kusanta su ga mazajen da ba nasu ba, lamarin da ke lalata auratayyar gaba ɗaya. Sai dai kuma masu ruwa da tsaki na bijiro da hanyoyin magance waɗannan matsalolin kaucewa hanya da matan kan yi wanda sanadin cirani ya raba su da mazajensu. Wani ɗan garin Kwallema Babba a Tawa, Sahibu, ya shaida wa manema labarai cewa cikin dokokin da aka gindayawa, cikin dokokin da aka sa, akwai rage sadakin auren zawarawa da kuma matan da ba su taɓa aure ba. Ce sakamakon wannan mataki da aka ɗauka a yanzu an samu raguwar zawarawa kuma aikata lalata a wannan yanki. Sai dai kuma a wata fuskar an samu ƙaruwar mace-macen aure saboda 'yan cirani, saboda masu tafiya cirani. Wakilin hakimin Kwallema Babba, Alhassan Hamza, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara waɗannan dokoki, ya bayyana dalilinsa da suka tsora wannan doka. Iyayenmu da mutanen gari sun kawo mana shawara a fito da wani abu da zai taka rawa gurin daƙile wannan matsaloli, domin kuwa matan da suka kauce wa hanya na fuskantar tsangwama har ma daga ƙarshe su rasa ransu. Sai muka ga ya dace mu fitar da wata doka da za ta kawo ƙarshen wannan matsala. A cewar wakilin hakimin Kwallema Babba, dokar ta haɗa da kaɗan daga cikin dokokin da muka sa a gaba domin daƙile wannan matsala. Akwai cin tarar sefa 500 ga duk mutumin da yi wa matar aure ciki, musamman mijinta ya tafi cirani. Ita ma matar saboda jan kunne ta biya tarar sefa 200, in ji Alasan Hamza. Ya ƙara da cewa yanzu haka suna ƙoƙarin fito da tsarin ladubba ga mazajen da suka bar matansu tsawon lokaci ba su dawo daga cirani ba.